Ka gani? Sannan suka faɗi suka yi sujjada. To kaga shi yasa ka Malik bin Malik yake cewa na yi gaskiya ta fidda ni. Da ka na ɗau alƙawari ba zan ƙara yin ƙarya a rayuwata ba. Innama anjanillahu bisidiq. Allah ya tseratar da ni ne da gaskiya. Mai sa ƙarshen aya ce ya allazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku kasance tare da magasi gaskiya. To wannan tarbiyyar yanzu idan ai duk mafi yawa za ka ga rigingimin duniyar nan duk ƙarya ce take jawo. Ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba. Ka faɗaɗa kanka, ka yalwata kanka, ka shigo da abubuwa da yawa. In ƙarya ne, aure ya shiga, ƙarya ta shiga aure, 'ya'yan talakan ƙarya suke, 'ya'yan masu kuɗin ƙarya suke, maganganu duk an gina akan ƙarya. Harkar karatu ƙarya ta shiga, harkar neman aiki, harkar siyasa.
Zamantakewa a gani ƙarya ne
Duk sai a ga abubuwa duk ba haka suke ba. Siyasa mutum zai zo ya ta ƙarya, sai an zaɓe shi, duk sai a ga abubuwan da ya faɗa.
Ya san ba zai iya ba.
Ya san ba zai iya ba. Takardu an shiga na kawo na ƙarya. Duk ka ga abubuwa sai ka ga su nan. Ƙarya ta riga duk ta lalata komai. To shi yasa ga musulunci ya ce lalle a yi taka tsantsan, kuma a nisanci, kuma a zaburar da mu, kuma a yi wa yara tarbiyya, kuma a hore su. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam in yaro ya bayyana ya ƙarya, yakan juya masa baya har sai ya ga alamar tuba tare da shi. Ma'ana yakan yi fushi har sai ya ga alamar gyaruwa tukuna, sannan zai dace mu'amala. To kaga yanzu wannan ai kaga ko a Hausa muna faɗa ramin ƙarya ƙurarre ne. Mai ƙarya ɗan wuta, ƙarya zagin Allah. Na? Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ka gani? Har ma wata ce a tsina uwan mai ƙarya. Ka gani? Ko a tsine? Duk waɗannan ana yi ne a babin ƙarya. To kaga ashe kenan ƙaryar matasa tana da illa sosai.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.